Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, duk da na ga lokaci ya da kwana 2 ba mu tattauna matsaloli da yawa ba wanda suke da alaƙa da waɗannan matsalolin, amma kar mutane su ɗauka cewa sun wuce. Wallahi suna nan, wa inna ma kai wasu guraren ana samun sauƙi. Kamar jihar Kaduna, Allah ya taimake mu, wasu ɓangarorin an samu sauƙi, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala duk inda ake da matsalolin nan na tsaro, Allah ya kawo mana sauƙi. A yanzu kwanan nan na ga wani rahoto da DW Hausa suka fitar cewa wasu yankuna na jihar Zamfara a cikin watanni kaza an sa mutanen yankin biyan kuɗi a hannun 'yan bindiga, wanda kuɗin ya kai wajen miliyan 500, wanda mutane ne suka biya. Ta shi sasan da muke magana akan sulhu, in kai baka yadda ba a gwamnatance a zo a yi, mutanen da ke rayuwa area da mutanen nan suke, dole akwai sulhu na ƙarfin tsiya da yaji tsakanin su da mutanen nan in suna buƙatar su rayu. Ba zan faɗa ba, daga cikin 'yan bindigan da muka je muka zauna da su don kawo ƙarshen matsalar nan, a ariyar da yake rayuwa, da muka tashi da za mu shiga, da muka tafi da jami'an tsaro na police da jami'an tsaro na DSS don su yi mana rakiya, muna zuwa akwai inda daga nan wajen no-go area ne, ko jami'in tsaro bai sai tsallaka nan ba saboda haɗarin da wajen yake da shi. Yadda informers, wato yadda jami'an tsaro ke ba suke da waɗanda ke ba su labari, su ma suna da waɗanda ke ba su labari. Hanya ce muka bi ta, wallahi malam, in banda an sanar da su cewa za mu zo, sun san za mu biyo hanyar. Abinda aka faɗa mana, wannan hanyar babu wani mai mota da ya isa ya biyo ta in ba sun sani ba, saboda su waɗannan waɗanda ke area nan haɗarin da suke da shi ba wai magana ba ce ta harbi. A'a, in ka biyo hanyar ba su sani ba, kana cikin tafiya akan hanyar, bom zai tashi ne. Da kuma irin wannan hanyar muka bi, kai kana nan zaune cikin gida baka san bala'in da mu muke fuskanta ba, ba don komai kawai saboda wannan bala'in da ke damun yankin nan namu, muna neman ya za a yi mu samu sauƙi. Inda muka je aka zauna da shi, ya fito, wai ya fito kusa-kusa ne, daji ne malam, in ka shiga sayan da hali, kuma a dazukan nan ga ɗumbin al'umma suna rayuwa. Da haka wanda ke cewa wai daga cikin hanyoyin da za a yaƙi mutanen nan wai a je kawai a dinga ruwan bam ta sama, a zagaye ta ƙasa, duk wanda ya fito a bige, to a dazukan da suke rayuwa adadin mutanen da kuma ba su da alaƙa da wannan ɓannar ya ninninka ninkin ba ninkin adadin mutanen da suke da alaƙa da wannan ɓannar da kai kake gani. Abin da zai baku mamaki, inda muka je aka zauna da shi wannan, da aka tashi kawo mana kujerun da za mu yi zama a kai, billahi lazi daga coci aka kwaso mana kujerun, daga coci, saboda ariyar da yake har kiristoci akwai, sun yadda kuma za su zauna lafiya da shi, bai shiga harkar su, ba sa shigawa. Saboda haka da muka zo za a zauna, kujerun coci aka ja ka ɗauko mana, akan kujerun coci muka zauna, saboda muna neman yadda za a samu mafita. Saboda haka wayannan matsalolin suna faruwa. To kwanan nan sai muka ji an ce wata ƙungiya, ko sunanta Mahamuda ne ko wane ne, me a Neja ne ko a nan wajejen Neja da Kwara da ina ne, wai ta bayyana ko Mamuda ko eh, wai kaji Mamuda, wai ta bayyana. To akwai matsalolin da kana jin su suna faruwa, wallahi ka san wani abun yana da alaƙa da siyasa ne. To wasu sun tsaya duk abin da zai bayi zuwa ga a ce wannan gwamnatin ta yi nasara, matsaloli sun ragu, to su kuma sun rantse da Allah sai sun kawo mata cikas don su yi amfani da shi lokacin zaɓe don biyan buƙatarsu.
Ba maslahar al'umma ba ce yanzu take gabansu, a'a, su kuma tasu biyan buƙata. Saboda da sunan waɗannan matsalolin na tsaro, nan gaba za a kai ga duk abin da ka sani talaka zai amfana da shi a ƙasar nan sai an daina maganan shi. Duk wanda zai zo zai maka kamfen yanzu zai dawo ne yana maka ƙarya da maganan wa. Yanzu ku duba ku gani, abu mafi sauƙi wanda Allah ya sanya alaƙar ɗan adam da shi, ɗan adam ba zai rayu ba sai da shi, shine ruwa. Amma dan Allah, ruwa yanzu ya zama mana matsala ko bai zama ba? Ya zama. Yanzu wani kuɗin da yake biya na siyan ruwa a wata, wallahi ya fi albashin da yake ɗauka a wata. Ku duba ku gani, za ku ƙarfe 12:30 na dare, ƙarfe 1, ƙarfe 1:30, 2, haka na zaga wasu unguwanni a wannan lokacin an kawo wuta, haka mata ke fitowa suna neman ruwa da daddare. Saboda an kai lalacewar da yanzu galibin jihohinmu, duk yaro ɗan shekara sha wani abu yanzu ya ma manta da maganar ruwan famfo. Yanzu irin da da zaka waye gari har akan hanya in ka taso daga firamare ka buɗe famfo ka sha ruwa, to yanzu wannan fa ya zama kabaru kana. Yanzu an koma maganan me ake, maganan borehole ake, maganan kaza, maganan kaza. Gwamnoni sun cire hannunsu, kusan babu ruwansu da hatta maganar ruwan da mutane za su sha. To shi yasa muke cewa duk wanda yake da gudunmawa da zai bayar a magance wannan matsalar da take damun yankin nan namu na tsaro, wallahi a tashi a baya. To da in ba a magance ta ma, duk abin da za a yi nan gaba za a koma ne da sunan ba ku da wata matsala sai tsaro, ita za a magance. To ana cikin rigima, yanki bai zauna lafiya, wa zai zo yana maka maganan wuta ta tsaya ko ruwan sha ya tsaya ko wani harkar ilimi ko kasuwanci? Wa zai zo yana maka wannan magana? Ba wanda zai zo yana maka wannan magana. Kwanan nan cikin Ramadan, wannan Janar Tsiga da aka kama shi, ai kun ga yadda ta kaya da bayanan da yake yi, wasu bayanai da makamantansu. To wannan fa janar ne fa na soja, har gida aka je aka yi mai. Ka dai san ƙarya ne janar na soja ya ritaya ka ce a gidan shi ba wanda za su ba shi wa kariya. To an sun kashe su ko? To an je har gida an ɗauke shi. Yanzu cikin ƙasashenmu na Afirka nan da ke zagaye da mu, kwanan nan in ka ga ɓannar da aka je aka yi musu, na rantse da Allah, a cikin ƙasashen da ke zagaye da mu na Afirka nan akwai cikin 'yan kwanakin nan wani kam nasu da aka je so da sama da 70 aka kashe musu saboda wannan fitinar. To jami'an tsaro, abin da Janar Christopher Musa yake faɗa, ya ce shawarar da yake bayarwa, duk wata ƙasa da irin wannan rigimar ba ta shigo mata ba, to ta tsare kar ta bari rigimar ya shigo mata. Amma in ta shigo, to magance matsalar yana da wahala. Bari ba ku misali, yanzu kwanan nan ba kun ga an yi faɗa da jami'an tsaro da wani ɗan daba ba, an yi artabu an kashe shi, haka ne? To yanzu ku duba ku gani a unguwanninmu yanzu, ko a Kano ko a nan, akwai 'yan daban da sun zama wa mutane matsala, kuma har yanzu an kasa ɗaukan mataki a kansu. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan fa cikin gari yake rayuwa, ba a daji ba. To idan wanda kuke rayuwa da shi cikin gari ba kuma irin makamin da wancan ke ɗauke da shi ba yake ɗauke da shi, ana ji ana kallo yana rayuwa da mutane, ya zama wa mutane wa matsala. To ina kuma ga wancan wanda ba cikin gari yake ba, a daji yake, kuma ya ɗauki makamin da ya fi na wannan? Ya za a yi? Kaga sai a hankali. Saboda haka maganar da muka yi ta faɗa, ko jiya mun tattauna da wasu manyan jami'an tsaro da wasu manyan jami'an gwamnati, na ce ni shawarar da nake ba su akan harkar aikin sa kai, sai sun yi abu guda biyu. Duk inda za a yi maganar aikin sa kai, ya zamanto yana ƙarƙashin gwamnatin jiha ne, ba lokal 'yan sa kai ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma ya zama aikin 'yan sa kai in ya zama dole sai an yi shi, ya zama aikinsu kawai shine kamawa ba hukuntawa ba. Su kama su miƙawa jami'an tsaro, kamar yadda jami'in tsaro shi ma in ya kama akwai dokar da ta ce ga yadda zai yi. Amma kun ga wannan magana nake faɗa muku, ku rubuta ta ku ajiye da dadda komai.
Na rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, idan ba a magance matsalar 'yan sa kai ba a arewacin Najeriya aka yi mata gyara, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ran da za a iya maganin bandit. Wannan maganar nake faɗa mata, ka je ka rubuta ta ka ajiye, saboda yanzu maganar da ne a Idi, yanzu mutanenmu da hankali ya tashi a nan arewa da suka tashi dawowa mafarauta daga kudancin Najeriya, mutum 16 da aka kashe. Da Allah, waye wannan aikin? Eh, na ga kuna jin tsoro. 'Yan sa kai ne suka yi wannan aikin. To sai da suka yi wannan fa sai hankalin mutane ya tashi, wanda kuna kallo duniya ta nuna muku yadda suka ɗauki doka a hannunsu. Eh, to abinda ku ga nan ma idan ku a nan, wannan da ya faru hankalinku ya tashi, to fiye da haka fa ana yin shi a arewacin Najeriya da sunan aikin sa kai ba. To sai gashi da irin wannan ko wanda ya fi wannan ya faru cikin Ramadana, amma ba kowa ya san ya faru ba. Ko kun san cikin Ramadana a cikin jihar Kogi an je rugage na Fulani lokaci ɗaya an kama mutane sama da mutum kusan 200? A cikinsu akwai tsofaffi a goman ƙarshe. Ta ina ne za ka iya zuwa ka ce wai ka kama bandit lokaci ɗaya kusan bandit 200? Eh, to haka aka je aka samu mutanen nan a rugarsu suna Fulani, aka kamo su wajen mutum 200 a goman ƙarshe. Wasu dattijai ne ma da azuminsu a baki, aka yi musu mugun ɗauri, ga azumi a bakinsu. Wannan ɗaurin da aka yi musu shi ya janyo mutum 25 suka mutu a cikinsu. Yanzu mutum 25 ɗin nan da suka mutu a cikinsu, da Allah da waye da waye ya san cewa amma mutanen nan haka? Kuma 'yan sa kai ne suke wancan aikin su ma ba. To amma su waɗannan 25 ɗin, abin da ya sa duk duniya bata ji me ya faru ba, saboda Fulani aka yi ba. To shi kuma matsalar ba Fulatani ɗaya ce zuwa biyu, ba zai taɓa manta ba kuma ba zai yafe ba. To irin wannan abin da aka yi wata rana, in ba a ɗauki hukuncin da ya dace ba, wallahi suna iya bari sai bayan shekara 5 sai to sai sun rama abin da aka yi musu ba su yafe ba. To in an tashi kai ramuwar za ka gani ba za ka iya sanin me ya faru ba suka je yin ɓannan. Irin wannan yana faruwa. To da haka mu muna kira ga shugabannin, in ya zama dole sai an yi aikin sa kai, to a ji tsoron Allah. 'Yan sa kai ya zama aikinsu ba ɗaukar doka su yi hukunci ba, kawai su kama wanda suke tuhumarwa mai laifi ne su miƙa mawa hukuma, daga nan a miƙa shi zuwa ga inda ya kamata. Amma ba a ce wai da na ganka ba ina tuhumar ka, kawai in kwantar da kai in maka yankan kunkurun bala kamar yadda suke a wala. Wannan ba zai taɓa kawo alkhairi ga ƙasa ba. Na faɗa na ce cikin jihohin da muka je neman wani a prison da ba a gan shi ba, da muka samu wasu 'yan sa kai a ciki, da muka nuna hotonsa muka ce wane muke nema, sai suka tambayi wanda muka je tare da shi, suka ce a ina aka kama shi? Sai muka ce guri kaza aka kama shi. Sai suka ce mana ai in dai guri kaza ne, wallahi sun yanka shi. Kuma duk 'yan garin sun sani, kuma jami'an tsaro sun sani, 'yan sa kai ne. Ko kes ɗin waya aka kama ka da shi, suna da kwatar da sun zagaya da kai bayan ka kaza shi. To da Allah ya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa muka ba gwamnati shawara, in kana tafa da harkar tsaro, billahi lazin gari ya waye, in aka faɗa maka adadin jami'an tsaron da ke mutuwa kullum, wallahi za ka sha mamaki. Na je wannan Abuja, me ake cewa Ali, IRT ko? IRT. Na je wani abu ya kai ni gurin, a gabana irin wa'annan police ɗin, kun san ƙwararrun 'yan sanda ne wanda aka musu training na musamman. Wallahi a gabana aka shirya wasu suka tafi operation. Cikin wanda suka tafi operation ɗin, suna dawowa lokaci ɗaya kusan mutum 10 aka kai shi, duk sun mutu. In aka faɗa maka adadin soja da ke mutuwa, da ana faɗa maka adadin, Wala za ka sha mamaki. To ba a faɗa ne. To muna buƙatar gwamnati da za ta taimaka ta ƙara adadi na jami'an tsaro da yawa a ƙasar nan, ɓangaren sojan sama da na ƙasa da na ruwa, police, civil defense, DSS. To wallahi wannan zai taimaki ƙasar nan a halin da take tunkarar matsalar tsaro. A musu salary mai kyau shine abin da ya kamata a musu salary mai kyau, sannan kuma a ƙarawa adadin, dan ƙasar tana da arzikin da za ta yi wannan, tana da shi. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala, waɗannan fitintinin Allah ka kawo mana sauƙin su. Can ba a gama ba, kada an ce wasu Mahamuda sun bullo can, kada an ce wasu Lakurawa sun bullo can, kuma gashi kana kallon kamar matsalar Boko Haram ta yi sauƙi, kada an ce kuma abu yana sake dawowa. Kaga dole a tashi ayi abin da ya kamata. Dole abin yana buƙatar taimakon Allah. Mun sani, wanda ya san abin da ke tafiya, musamman Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, wallahi yana iya ƙoƙarin shi akan waɗannan matsalolin na tsaro. In Allah zai sa ka je ofis ɗin, za ka samu Malam Nuhu Ribadu rigar kirki wannan wallahi bai cika sa ba saboda matsala aikin nan. Za ka samu mafi yawancin lokutansa za ka ga a ofis ya fi yin su, ba a gida ba, saboda aiki. Amma wasu su ba ruwansu, duk abin da za a yi in dai buƙatar su za ta biya, to shi kenan. Sannan kuma sai mutane su yi hankali. Yanzu maganan siyasa tun yanzu ta fara tasowa, wasu maƙaryata sun fara maganan kudu da arewa. Yawwa, wannan kuma a jira mu lokaci in yi mutum ya ji magana. Yawwa, saboda haka mu yanzu mutum ko kafar gawa ne shi ba zai nuna mana kallon arewa ba wallahi. A gani, duk wanda a wancan lokacin muka yi nan yayi nan, to ƙarya yake, wani abu ne bai samu ba, yanzu ya dawo yana maganan arewa. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka, Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Wayannan rigingimun Allah ka nuna mana ƙarshen su. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.